Ƙarfi don kowace ibada musulmi yana son ya yi ta, wace iri ce ya fi riƙewa wanda ya san ba zai bari ba? Saboda abin ibada ana son ka yi kaɗan wanda ba za ka bari ba har ka mutu, da ka ɗauki da yawa wanda da ka fara ka bari. Gara ka ɗauki kaɗan wanda zai zame maka kullum sai ka yi, saboda kullum kana kusa da Ubangijinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar bakunan musu bushe game da yawan ambaton Allah. Kenan kaga idan muka yi koyi da abin da sahabbai suke yi, sai mu san kan cewa to kenan shi wannan wata idan ya zo, ashe ba wai tanadin abinci ba ake so in yi, a'a, nafsu kina duk abin da ke cikinta na datti in yarda shi, keta ce, hasada ce, bakin ciki ne ke ma wani, yawan annamimanci, a duk wa'in ga in yi yarfi da su. In ma ba na yin su, in na ga zan je inda ake zancen wani, kar in je wurin. Saboda me? In na yi haka na shirya ma Ramadana. Wannan abu na farko kenan da ya kamata musulmi ko musulma su sa garansu, saboda wannan wata da zai zo wata ne wanda yake idan kana ɗauke da azumin Ramadana ko mi kai kana da lada. Shi eske mutane sun san idan mutum na ɗauke da azumin Ramadana ya zo yana ambaton Allah, misali ya yi sallah ya ƙare, sai ya zamna yana wasu azkarikinsa, astaghfari yake yi, salatin ga manzo Allah yake yi, karatun Qur'ani yake, sai kwana ɗauke shi. Ka san dai yanzu zancen karatu ya ƙare ko, in ma zikiri ne zancen shi ya ƙare ko, to numfashin da kake yi da mai shiga da mai fita cikin lada kake. In banda wannan wata babu watan da muke da wanda ke da irin wannan rahama. Kana bacci ana rubuta ma lada, ka tashi ka yi aiki ana rubuta ma lada, ma dama ba ka yi aikin da ya zamanto saba ma shari'ar Allah ne ba. Kaga wannan duk ya kamata musulmi ya san wannan, sannan ne zaka ganin ya san girman Ramadana. Idan watan Ramadana ya kama zai ɗauke shi kamar yadda yake ɗauke da ransa, saboda ba mai son abin da ya taɓa ransa. To da haka wannan ibada ta azumi tana son ka yi ta kamar yadda ka san ba ka san abin da zai taɓa ranka. To ya zamanto ta haka za ka ɗauka azumi ka yi shi saboda saduwarka da Ubangiji don ya baka jannatul firdausi.
Wato ganin wannan lokaci, inda har Allah ya sa muna daga cikin masu ganin shi, kamar kusan babban alfanu ko kuma akwai wata moriya da za a ci sosai.
Yau ai babu moriyar da ta wuce duk abin da ka yi lada ne, cikin lada kake. Akwai moriyar da ta wuce wannan? Ina ga in kana aiki ai an san kwanukan da ka yi ko, amma neman ka kai a ƙara maka wasu ɗan kwanuka saboda ka samu LC promentar ko. To shi azumin na Ramadana tun farkon sa har ƙarshen sa, da wunin sa da daren sa duk ɗaya ne, duk cikin bonus kake. To akwai wata bonus kin da ta wuce wannan? To da haka bonus kin nan ta yaya ake samun ta, ina ake samun ta, shi kamata mu nema tun yanzu. Ba mu makara ba har yanzu, tunda har yanzu Ramadanan bai shiga ba, amma ya kamata mu san abin. Kamar yanzu wanga kira da kuka yi na, ai kun kira almajirai don su zo su dan faɗakar da mutane irin abin da ya kamata su yi da sanin shin wannan wane wata ne, saboda babu watan da ya wuce shi, watan da yake akwai rana ɗaya ciki wanda yake tana daidai da azumi, tana daidai da ibada ta shekara 83. Allah ce khairun min alfi shahr. Dare ɗaya akwai a cikin wannan wanda yake ga abin da akwai ciki. To kafin wannan daren yanzu kuma sai aka kwaɗaita maka kowane dare da kowane yini kuma ga irin abin da akwai a ciki. Ashe babu watan da ya kamata mu tarba mu yi murna kamar shi. Sannan babban abin kuskuren mu, in ka tara musulmi 10, takwas suna murna Ramadana za a wucewa, maimakon su yi kuka, watan rahama, watan gafara, watan yantuwa daga wuta zai tahiya ya bar mu, ga mu kuma mu masu zunubi, sai ka ga wai murna ake yi. Kaga wannan abun ai ya kamata ya zamanto mu san me muka yi. Wannan shine abin da nake so in dan shimfiɗa a kansa kafin mu shiga cikin gundarin shirin.
Yawwa.
Na'am.
Malam Muhammad, yaya za a kwatanta matsayin wannan wata ƙari akan abin da Malam Hajja ya bayyana?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa musulmi masu albarka da ke kallon mu da sauraren mu, muna gaishe ku da gaisuwa ta addinin musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan mun gode ma Allah, mun roƙe shi da tsira da aminci ga fiyayyun halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbatar mishi da shi da alayen gidan shi da sahabban shi da duk wani musulmi wanda ya koyi da su zuwa ran tashin kiyama. Bayan haka, Alhaji Sulai, muna maka godiya da wannan gayyata da kan mana, kamar yadda muke fatan Allah mai girma ɗaukaka ya albarkaci gidan rediyo da talabijin na Labari da kuma ma'aikatan shi. Babu shakka ga babban bako nan tafe na watan Ramadana, wanda kamar yadda ka faɗa dukkanin musulmin duniya suna cikin ɗauki da kintsi da shirin tarban wannan babban bako. Akwai abubuwa da ake son musulmi ya tarbi watan Ramadana da su, kamar yadda malam ya bayyana mana.
Yana daga cikinsu wato mutum ya tarbi watan Ramadana da tuba da kuma tsarkin zuciya. Shi wata ne na 'yantar da bayi daga wuta, wata ne na gafarar zunubai, wata ne na samun rahamar Allah, wata ne wanda ciki Allah kan tsarkake bayan shi. To ana son kafin watan ya zo ya zama mutum ya tsarkake kanshi daga dukkanin zunubai. Saboda Annabi ya ce daga Ramadanan bara zuwa Ramadanan bana, dukkanin zunuban da ka yi ƙanana Allah zai gafarta maka su matuƙar dai ka nisanci manya. To wannan tubar da za ka yi da tsarkake kanka da wanke kanka daga zunubai yana daga cikin kimtsi da shirin da za ka tarbi watan Ramadan da shi. Haka tsarki na zuciya, duk wanda ka san tsakaninka da shi akwai wata ƙiyayya ko wata gaba ko wata hasada ko wani abu, to kai ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ki tsarkake zuciyarki, ka wanke zuciyarka daga wannan. Ka yafe ma duk wanda ya maka laifi, ka nemi yafiya ga duk wanda ya kama laifi. Wannan yana daga cikin abin da za ka tarbi watan da shi. Don kuwa Allah mai girma ɗaukaka yana cewa, shin ba za ku yafe wa juna? Ba kwa son shi Allah ya yafe maku ne? Kamar yadda malamai sun san dalilin saukar wannan ayata akan Abubakar Siddiq. To wannan yafiya da za ka yi ma 'yan uwanka da tsarkake zuciyarka da za ka yi, kamar ka shirya tarbon karɓar yafiyar Allah ne da kuma gafarar shi. Wato wannan yana daga cikin kimtsi da shirin tarbon wannan babban bako watan Ramadana mai alfarma.
Kamar yaya ne ya kamata a ce irin wannan lokaci an yi ba'idin abubuwan da suka shafi waɗanda suka wajaba a yi a addinance, kamar a irin zamantakewa ta al'umma, menene abubuwan da ya kamata a ce an yi na shiri kafin zuwan watan?
Abu na farko, ya kamata mu san cewa wata ne na rahama da jin ƙai. Wata ne wanda ana son mu tausaya ma junanmu ciki, mu kyautata wa juna, mu yawaita alheri ciki. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawaita alheri, mai yawan kyauta, mai yawan basuwa. Amma duk kyautar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an haɗa ta, to bata kai irin kyaututtuka da alheran da yake yi a cikin watan Ramadana. Shi fa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wato ya fi iska kyauta, wato iskan nan da take hurawa tana kaɗawa kowa ya shaƙa banza, to Manzon Allah alherin shi wa bayan Allah ya fi wannan. To duk da wannan alherin aka ce idan watan Ramadana ya kama yana ninninka kyaututtukan da yake yi. So mu ma musulmi ya kamata idan watan Ramadana ya zo to mu kyautata, mu tausaya ma junanmu a cikin watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata ka'ida da yake cewa, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa junanku, ku tausaya ma halittun da suke kan doron duniya, Allah kuma da yake sama ya tausaya muku. So idan har muna son wato tausayin Allah da rahamar shi, to mu zamanto masu tausaya ma juna. Shi yasa abin da ya kamata musulmi su yi tsakankaninsu a cikin watan Ramadana shine nuna tausayi da jin kai da rahama da kyaututtuka da taimakawa juna. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ake buƙatar mutum ya yawaita a cikin watan Ramadana mai albarka.
Alhaji ɗayan farar hula, menene ina kuka sa gaba, kamar menene abubuwan da kuka sa gaba a irin wannan lokaci da a da mukan ganin kamar idan war haka ta zo, masu kare hakkin jama'a ko masu kare hakkin mabukata kama yi ƙoƙarin shirya wasu abubuwa da ke iya haɗa gwamnati da 'yan kasuwa don ɗauki dai matakan da za su sa talaka ya ɗan shi sanyi a kan farashin abubuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah godiya, ina ma godiya da wannan gaita da kuka mu, dan saboda a yau mu zo mu tantana bisa kan wani abu mai muhimmanci na rayuwar al'ummar musulmi gaba ɗaya, wadda ya zamanto ina so ka kira ni almajirin almajirai.
Ba wani magana ɗan hura hula ba, in ana magana musulunci ba.
Yau malami ne kai ma a cikin shirin kenan.
A'a, ni ban cewa ni malami ba ne ba.
Alhaji malam ne.
Ni ba malami ba ne ba.
To ni dai ɗan société civile na gayyato.
Ok.
Yawwa.
In ana maganar musulunci, ka san lokacin da ya zamanto ka sa malamai, to almajirai ba wasu abin da za su iya cewa illa Allah sa albarka.
Babu.
Dan saboda abin da ya sa, abin da nake so mu gane cikin sha'anin, kan zo ga tambayar ka, shi in ka ɗauko tsarin musulunci, babu abu mai alhurma wanda ya zamanto mutum in ya san rayuwar shi gaba ɗaya kan musulunci. Tunda shi musulunci gaba ɗayan shi na nasara ce sai 'yantu. Bare kuma wannan watan mai alhurma wanda ya zamanto a lokacin nan sahabbai, malaman fiqh, wannan ma tana ga ina ƙarshen malamai, wanda ya zamanto kan ya zo su in ka ga armashin da suke, kamar lokacin da ya zamanto ake tattaran musulmi, wanda ya zamanto lokacin nan yan za su wuta kamar ƙauyen Makka, za ka ga suna tare musulmi, suna wancan nawa ne, wancan nawa ne, wanda ya zamanto in ka taimake da suke. A ƙarshe har wani malam fiqh ka kisa yake cewa a'a, wai baicin sun zo sun raba dukiya sun baka, sun zo sun raba, har ta kai su ce wai in kana da mace huɗu sai su huddo ma ka zaɓa a cikin wanda kake so a ranka, ba za ka faɗi musu ba. An su daga ba sai kuma sun yi har su shi mai suke wannan matai wannan ka daga bashi wancan sai almita ka diba fa. Ka san me yasa? Wai dan a kwatanta ma matsayin wani babban mai kuɗi. Kai a matsayinka wanda kake da jika 2 da wanda bashi, canza jika 2n ba shi la'iri. Kai in kana da la'iri, canza la'irin ba shi wancan dala 20 wanda ke ƙarƙashin kwan bai da ita. Kakka ce sai a'a wancan babban wanda yake da akwai shine kullum zai taimaka. Kai a matsayinka na musulmi, me a hannunka, me kake iya taimakawa a cikin shi? Baicin wannan, in ka ɗauko fuskan abin taimakekeniya, ya kamata mu gane ma juna. Yau in kai lissahi, wai shin wane ne wanda bai san aljanna? Wane ne wanda bai san Allah ya taimaka mishi? Wane ne wanda bai san taimaka wannan a nan shi ma aka ce idan ka taimaka a wani matsayin, kai ma Allah zai taimaka ma. To kai tunda kana son rahama Ubangiji, tunda kana son taimakon, to a matsayin da kake da kwai, ya kamata ka san in zama maƙwabcinka shin yau ya kwana wanda ya zamanto wani tiya guda bace ta hatsi, amma kai kana da wajen sto, wajen telam guda 10, kuma ga maƙwabcinka nan sai ya huta ya huje ya je bara kanan ya dawo, kaga abu bai yi ba. Menene nake so in ce a nan? In kai lissahi in za a yau, inda a ce ma in za a yau manyan masu kuɗin za su zo su hudda zakka tsakani da Allah, kuma su bara ta tsakani da Allah, su bara ta wurin da ake, to za ka ga tsananin raɗaɗin talauci yana ragewa. To aka waye gari zakkai yanda suka dama suke hudda ta, kuma wanda suka dama suke ba, ba wa tsarin musulunci ba ne ake bi. Don wannan lokacin banzan Allah ita zakka tilas ce, in baka hudda ba zo ake a huddo ta da ƙarfi. To amma yanzu aka waye gari su ji suke ma a waye kar suna wayan suka hudda zakka ma talauci za su.
Subhanallah.
Haka yi tsarin Su tsarin su ji suke haka ne.
Ya zama fact kenan.
Tsarin su ji suke ma an suka hudda zakka talauci za su.
Wasu daga cikin masu
So kuma kasumance a'a, wai wannan kuɗin da Allah ya baka ba ƙarhinka ba ne ba, he ka diba ka gani in ilimi gare ka akwai wanda hika, in wannan waye ka suna, in ma wai sadir bauta Allah ce akwai wanda hika, in duk abin kake tamani akwai wanda hika, amma Allah ya sa wannan abin a hannunka dan saboda ba kai ɗaya ba ne ba. To aka waye gari su wani malami ke cewa idan Allah ya baka kuɗi ka zama marowaci, to aka ce baka san darajar kuɗin ba.
Haka ne.
Darajar kuɗin ba Dama an baka sunan a jarraba ka ne.
Dama an baka su da a jarraba ka.
To aka waye gari duka wannan abubuwan wanda ya zamanto za a zo a yi gargaɗin su a ce a taimaka, sai ga sun ce a wai wai yake suna su dama wani ba su san wata magana sai za a taimaka. Yo a taimaka dan shi ba da ake ba. Yo kai da ake cewa ka huta daga cikin wuta, wannan kuɗin da ake cewa ka hudda dauɗa ce aka ce ka hudda. To amma sai su gama da daudar da abincin da wannan ake kasan su san mara su kan gram a sakula gaba ɗaya.
A dagule abin gaba
To in kai lissahi, ina zuwa, in kai lissahi ɗazu da ka kawo magana cewar ko a'a wai mu kawo maganar wa yake da suna da gwamnati.
Za ka yi ta da aka jima saboda ka riga ka cinye lokacin ka. Maimakon ka yi société civile ka shiga wa'azi, ka shiga gonar da ba taka ba, wurin malamai ne Alhaji. Malam.
Na'am.
Wai irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan idan ya zo,
Na'am.
Kai ka sani.
Menene, duk da yake ana buƙatar dama ɗan adam musulmi ko da lokaci a ce yana da kyawawan ɗabi'u. Amma kuma idan azumin na Ramadana ya zo, watan Ramadana ya zo, an fi buƙatar kuma a lullunka a kan abin da aka saba yi ko? Waɗanne irin ya kamata su mu al'ummar musulmi mu tafiyar da harkokinmu da rayuwarmu a cikin wannan wata, da kuma ma yadda zamantakewa ya kamata ta kasance a tsakanin jama'a?
To ai duka dai magana guda ce. Cikin watan Ramadana ce aka yi wata ne na rahama. Kenan yanzu abin da za mu fara ɗauka kamar da mizan rahamtar da mutane da shi. Saboda Allah shine afurur rahim, shine afurun kuma shine rahim kin gabaki ɗaya, amma kuma yana son masu tausayawa. Ɗazu Malam Muhammad ya faɗi maganganoni da dama waɗanda yake ina so in yi ta'liqat da yawa bisan su. Kaga dai yanzu in na zamanto mai tausayi, maganar da Grand Frère ya faɗa duk ta shigo cikin nan. Azumi ne zai zo, shin me za ni rahamtar da mutane da shi wanda yake na san ina da halin shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ma Fatima yayi, ittaqin nar walau bi shaqqi tamr. Ina jin cewa komai irin talaucin mutum ba zai rasa dabino guda ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta nemi tsari daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Sannan watan ganin Ramadan za ya kamawa, sai in san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shayar da wanda ya yi azumi shan ruwa, shurbatar guda ɗaya na ruwa, sha ɗaya na ruwa ya yi buɗe baki da shi, kana da ladan azuminsa ba tare da an rage masa komai ba a cikin azuminsa da ya yi, kai kuma kana da ladan azumi. Sai tadir ka yi azumi, na yi azumi, na sau fiya wata $5 na baka kasha, ni ina da ladan azumi biyu, kai kana da ladan azumi guda. Kaga kenan ya tabbata watan rahama. Yanzu sai aka ƙara gaya mini aka ce kuma wata ne na gafara. Sai ni tuna akwai abubuwa da na yi daga bara zuwa bana, akwai abubuwa da na yi da yawa na waɗanda yake ba sa da kyawu. Duk ɗan adam, kullu bani adam khata wa khairul hatta wa at-tawwabun. Kenan sai in tsaya kuma in nemi gafarar waɗannan zunuban da na yi, amma bi shart na in nemi gafarar nan na san Allah ya gafarta mini, saboda Allah ya ce zai gafarta maka da ka nemi gafarar ta ya gafarta ma. Tubar da yake ba zan sake komawa ba.
Ba tubar mazuru ba kenan.
Yawwa, na ba tubar mazuru ba, dan in zo in yi abu ai ya wuce shikenan, na nemi gafara kuma gobe in sake yi. Me zawa ba baka da garanti na sanin lokacin da zaka mutuwa, saboda ba a gaya ma kowa ga lokacin mutuwarsa ba. Da haka idan ka tuba ka san kan cewa wannan abun ka tuba shikenan, to da ka tuba taubatan nasuha Allah ce ya gafarta maka. Kaga waɗanga abubuwa guda biyu kenan su ne za mu ƙoƙarin mu san kan cewa shin za mu iya riƙe su? Eh, mun iya ma riƙe su, ba za mu iya riƙe su ba, saboda na yarda na ɗauki la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na shigo cikin watan Ramadana. Kowane wata ana so in nemi gafarar Ubangiji. Me sai aka ƙara ga mini ga yadda za ni lullumka ladana a cikin wannan wata. Mu diba mu gani fa, nan fa kamfuna ne na zamani kurum ke cewa bonus, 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 amma kowa so yake ya ga ranar Juma'a, kowa so yake ya ga ranar Talata. Dan me? Saboda ya je ya sa $100 ya samu jika.
Ko ya samu garaɓasa.
Ya samu garaɓasa. To ai ga Ramadana nan ya zo, wanda yake mahaliccin halitta gabaki ɗaya shi ya ce ga watan da na baku na bonus. Koko ba mu yi kin haka nan ba ne yasa kake ganin ba ma neman sanin cewa Ramadana, sai in zo ina yin azumi dan ka a ce ba na yi.
Wataƙila malamai ku ne ba ku ƙara faɗakar da jama'a al'ummar musulmi cewa wannan bonus da ake faɗi ga wanda ya lullunka shi cikin Ramadan shi.
Eh, wannan haka ne. Saboda ai duk dan a zo a sai hajar su.
Da yaren da al'umma za ta fahimci.
Dan a zo a sai hajar su ne suka sa bonus ko. To me ba da gafara sai ce maka dama ya gafarta maka, kuma ga watan da zai ƙara limka maka gafaran nan da ya maka da har ma wani abin da baka sani ba. Ka gani? To sai zamanto muna wasanni. Wasanni me muke yi? Saboda da yawa daga cikinmu za ka ga in aka ce watan Ramadana ya